الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin muhallan da muke samun kuskure, muke yawaita kuskure ko ganganci a ciki ko kuma rashin sani. Shi ne zaka ga mutum in ya zo yin karatun sallah, kamar yadda muka sani akwai sallolin da ake bayyana karatu, akwai sallolin da ake ɓoye karatu. To in muka zo karatun sallan da ake ɓoyewa, a nan ake samun matsala. Ko kuma yayin da mutum ya zo tasbihi, to abunda matsalan da muke samu shine sai ka ga mutum yana karatu ne a zuciyansa. Za ka ga mutum in an ce a yi karatu a ɓoye, shi kuma sai ya yi karatu a zuciya. Bi ma'ana maimakon ya karanta Fatiha a ɓoye ba tare da kowa ya ji ba, kamar yadda yake a shari'a, a'a, shi ya ɗauka yadda ake karatu a ɓoye shine mutum ya yi a zuciyansa. Sannan in ya zo tasbihi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, maimakon ya yi a zuciya, maimakon ya yi karatun tasbihin, ya yi tasbihin ta yadda kowa ba zai ji ba a ɓoyen kenan, sai ya yi a zuciyansa ba tare da ya yi karatu ba kenan. Wannan kuskure ne mai girma, sannan baya wadatarwa. Kenan in mutum ya yi karatun sallah a zuciya, kamar wanda bai yi karatun sallah ba ne. Inda mutum zai yi tasbihi a zuciya, kamar wanda bai yi tasbihi a sallah ba ne. To kuma yaya labarin wanda bai yi karatu ba a sallah, ko kuma bai yi tasbihi ba a sallah? Wani irin sallah yake kenan? To almuhim, in aka ce a yi karatu a ɓoye, ba ana nufin ka yi karatu a zuciyanka ba ne, a'a, shi zuciya abinda ake kiran karatun zuciya shine rayawa. Za ka ji mutum ya ce, ai sai da na rai kaza a zuciyana, wannan ba sunansa karatu ba. Don haka da aka ce ka yi karatu ka karanta a ɓoye, ba cewa aka yi ka karanta a zuciya ba. Kenan ba irin wannan karatun ake buƙata ba. Karatun da ake buƙata a ɓoye shine ka karanta karatun ta yadda kai kaɗai za ka ji kayanka. Wannan shine ake nufi da ka karanta a ɓoye. Kai kaɗai, yanzu in za ka yi, akwai maganan da za ka yi, kai za ka ji me kake faɗa, amma wanda yake gefenka ba zai ji ba. To irin wannan ake buƙata, ta yadda za ka yi na kusa da kai ba zai ji abin da kake faɗa ba, amma bakinka na motsi kana karantawa, sannan kana jin kayanka, amma wanda yake kusa da kai ba zai ji ba. Sannan da aka ce a bayyane kuma za ka karanta ne ta yadda na kusa da kai zai iya jin me kake cewa. To wannan shine ma'aunin da mutum zai yi amfani da shi, zai kuma yi la'akari da shi yayin da yake karatu. Sawa'un tasbihi ne ko kuma karatun sura ne da Fatiha da ake yi na sallah. Don haka mutum in bai kiyaye wannan ba, to zai zama na cewa yana ta karatu ne na sallah amma aikin banza yake ba ma karatu yake yi ba, ko yana tasbihi alhali ba ma tasbihi yake yi ba, wani abun daban yake yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.